نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki wanda da ni'imar shi da rahamar shi ya ƙara kawo mu wannan rana mai albarka, rana ta Talata, a inda muke karatun littafin Akhta'ul Musallin, wato kurakuran masallata, a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Shema Petroleum, Kado FCT Abuja. Yau muna 16 ga watan Rabiul Akhir, shekara ta hijira tana 1446, wanda ya yi daidai da 17 ga watan Disamba shekara ta 2024, a inda za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah a cikin wannan littafi mai albarka. Masu sauraro ko masu bin littafi, in ba manta ba, jiya mun gama da kurakuran da mutane suke yi a wajen sallan Juma'a, kurakuran da limamai suke yi akan mambura, kurakuran da limamai suke yi akan mambura lokacin da ake yin huɗuba. To yau za mu shiga kurakuran da ake yi a filin idi, kurakuran da masallata suke yi a filin idi insha Allah. Mala yake ce mana a khata'un fi salatil Eid, a khata'uhum fi salatil Eid, kurakuran da mutane suke yi a gurin sallan idi. Yace awwalan a khata'un la khilafa fiha. Farko zai ɗauko abubuwan da babu saɓani a kai, kuma kurakurai ne waɗanda babu saɓani a kai, malamai sun ittifaƙi lalle wannan abun kuskure ne. Na farko, ihya'u lailatul Eid, ihya'u lailatul Eid, wato raya daren idi da ibada, raya daren idi da ibada. Mala yake cewa istahabba kathirun minan nas taqarrubu ila Allah lailatul Eid. Da yawa daga cikin mutane sun luzunta ma kawunansu yawaita yin ibada a daren idi. Wannan idin idi ne sallah ƙarama ko kuma babban sallah, duka wasu luzunta ma kawunansu yin ibada a wannan daren. Wani ma kwana sallah yake yi a wannan daren idi ɗin, wato kamar za a ce gobe idi kenan, wannan daren wani zai kwana yana ibada a ciki, yana neman kusancin Allah Maɗaukakin sarki. Yake cewa bal inna ba'dul khutaba'i yuraggibuna fi zalik. Kai ba ma wannan ba, har ana samun wasu daga cikin malamai ko har suna yin huɗuba akan hakan, suna faɗa ma mutane lalle yin ibada a ranar daren idi wai yana da wani falala, suna ma mutane umarni da yin hakan. Wa ya'muruna bihi, suna yin umarni da yin hakan. Wa hadha min al-umur, malaki cewa wannan yana daga cikin abubuwan da allati lam tarid anin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yana daga cikin abubuwan da manzon Allah bai koyar ba, ba su inganta daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Walam yusih fiha shay'un, babu abin da ya inganta a wajen yin ibada ko kuma kaɗaita daren idi da yin ibada. Amma ma yahtaduna bihi wa yarfa'unahu ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai malaika cewa to amma abin da suke kafa hujja da shi kuma suke daga shi har zuwa ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, suke jingina ma manzon Allah wai hadisi cewa man ahya lailatul fitri wal adha lam yamut qalbuhu yawma tamutul qulub. Wai cewa akwai hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya raya daren idi na sallah ƙarama, lokacin da aka ga wata kenan, kamar gobe za a sallar idi.
Wal adha, ko kuma daren babban sallah, kamar gobe za a yi babban sallah, ranar Arfa kenan nake gani zai kasance kenan, ko daren ranar Arfa, kamar a ce yau an hau Arfa yinin yau, to wannan daren shine abin da ake nufi. Wai lam yamutu qalbuhu yawma yamutu alqulub, zuciyar shi ba za ta mutu ba a ranar da zuciyoyi ko lokacin da zuciyoyi suke mutuwa. Wannan hadisi malaka ce mana mawdu'un, qala al-Haythami fil Mujamma. Wannan hadisin kirkirarren hadisi ne, hadisin ƙarya ne, bai inganta ba. Rawahu Tabarani fil Kabir wal Awsat an Ibada bin Samit wa fihi Umar bin Harun al-Balkhi. Wannan hadisin shi ma Imam Tabarani ya rawaito shi a cikin littafin Kabir da Awsat, amma hadisin akwai wani wanda ake ce mai Umar bin Harun al-Balkhi, wannan mutumin ba a karɓan hadisin shi, ko kuma yana ƙirƙiro hadisai na ƙarya yana jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Malaki cewa fa huwa mawdu'un fihi Amru bin Harun. Wannan hadisin akwai Amru bin Harun. Qala fihi Ibn Mu'in. Ibn Mu'in yake faɗi game da wannan mutumin kazzabun, maƙaryaci ne, maƙaryaci ne, yana ƙirƙiro ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, yana jingina wa manzon Allah ƙarya. Wa bi hadith, da kuma hadisin man qama lailatul idaini muhtasiban lillahi lam yamut qalbuhu yawma tamutul qulub. Akwai ma wani hadisin shi ma wa cewa duk mutumin da ya raya dirare guda biyu na washe garin idi, wai to zuciyar shi ba za ta mutu ranar da zuciyoyi suke mutuwa ba. Shi ma wannan hadisin da ifi ne, akhrajahu Ibn Majah, shi ma hadisin da ifi ne, bai inganta ba. Wa hadisin da'ifun fihi Unu'ata Biqayyati bin Walid. Daga ciki akwai Unu'ata Biqayyati bin Walid a cikin wannan hadisi na huwa sayyi'u tadalis, wato shi yana da ɓoye gaskiya, maƙaryaci ne shi ma yana ɓoye gaskiya. Jami'i ma warada fi lailatul eid wa salatul eid da'ifun la yahtaju bihi. Malaka cewa to mutane su sani duk abubuwan da aka kawo ko hadisan da aka rawaito akan yin ibada a daren idi, to wa'annan hadisan ba sa inganta, ba su inganta ba. Sai na biyu, tarkul jaharu laha bitakbir. Tarkul jaharu laha bitakbir, barin bayyana kabbara a lokacin da za a zo sallan idin ko kuma a filin idi. Rashin bayyana kabbara. Mala yake cewa ya kharuju nasu yawman ila al-musalla duna takbiri yajharuna bihi, cewa a yanzu sai ka samu mutane za su fita wajen filin idi, amma ba za ka ji suna yin kabbara ba, ba za ka ji suna bayyana kabbara ba. Wa huwa mukhalifun li hadihi sallallahu alaihi wasallam. To lalle rashin bayyana kabbara din wannan ya saba ma koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malali, ba za ku dan kunna fankokin nan ba? Ni dai ina dan jin yuka ko dai don ban dan jin daɗi ne sosai. Na sama ba, ku kunna na sama. Mala yake cewa wasawabu, abin da yake na daidai shine an takharuja mukabbiran rafi'an sautaka ila an tasila ila al-musalla fi Eid al-Fitr wa hatta taqdi salata. Mala yake cewa abin da yake na daidai lokacin da mutum zai fito gidan shi a ranar sallan idi, to mutum ya ci gaba da daga sauti yana yin kabbara har ya iso masallacin da zai yi sallan shi a ranar sallan idi kenan. Wannan sallan idi ya kasance karama ce ko babba ce. Sai yake cewa fakana sallallahu alaihi wasallam Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance ya kharuju yawmul fitri fa yukabbiru, yana fitowa ko kuma in ya fito ranar karamar sallah zaka ji yana ta daga muryan shi da kabbara hatta ya ci musalla, har ya iso inda zai ba da sallah, har gurin filin sallan idi zaka ji yana yin kabbara da ƙarfi. Wa hatta ya qadi salata. Ai za ku gani misali a filin sallan idi liman yana zuwa mai zai fara yi? Ba za ku ji ya fara kabbarori ba ne kuma a filin idi yana isowa za ka ji ya fara abin da an tashi ya buɗe sallah da kabbarori ne. Za ka ji abin da to shine wa hatta yuqda as-sala, har lokacin da za a tayar da sallah za ka ji kabbarori ne ake ta maimaitawa har lokacin da za a gama sallah din. Fa idza qada as-salata qata at-takbir, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama sallah to sai ya yanke wannan kabbarorin. Wannan hadisin hasan ne, hadisi ne mai kyau. Akhrajahu Ibn Abi Shayba wa lahu shawahid bihi akhrajahu al-Baihaqi. Imam Abu Shayba shi fito da wannan hadisi, sannan kuma akwai wani hadisin da yake ƙara ƙarfafa shi na cikin Imam al-Baihaqi. Malaka ta wa takbir yawmul idi inda al-khuruj lil musalli, lalle yin kabbara a ranar idi lokacin da mutum zai fito zuwa gurin sallah, wa indal julusi, har lokacin da mutum zai zo ya zauna, hatta tuqamu salata, lokacin da liman zai iso a tayar da sallah, la yuqsadu bihi takbirul jama'i. To mutane su sani kabbaran in za a yi ba a yi shi cikin jam'i a tare, kama ya zunun ba'd, kamar yadda waɗansu suke tunani ko kuma suke yi, wa yaf'aluhu, kamar yadda waɗansu suke aikatawa. Wa innamal aslu fihi al-ifrad, yanda ake yin kabbaran shine kowa yana yin kabbaran shi, wannan yana yi, wannan yana yi a can, wannan yana yi, ba ana yin shi a tare ba ne. Wa ma yaf'aluhu ba'd al-yawm, yana daga cikin abubuwan da wa'insu mutane suke aikatawa a yau, wa jtima'u fihi, kuma za ka ga sun haɗu suna yin wannan kabbarorin, walam yakum ala ahadihi sallallahu alaihi wa sallam, wannan abun ba a same shi a lokacin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ba. Wannan ba za ka same shi ba sai wasu abun da mafi yawancin wasu ƙasashen Larabawa haka za ka same shi. Sudan ban manta ba lokacin da muke karatu Sudan, ranar sallan idi ana yin sallan asubahi, ana sallamewa, liman na sallamewa, sai ka ji kawai masallaci an kama kabbara gabaki ɗaya a cikin kuma microphone, sai ka ji garin gabaki ya ɗauka ana wannan kabbara ɗin gabaki ɗaya garin. Za ka ji wannan masallacin suna yi, can ma ana yi, duka garin an ɗauka ana wannan kabbaran kuma a gabaki ɗaya. To shine mala yake cewa yin kabbaran gabaki ɗaya kuskure ne, ba daidai ba ne, kowa yana yin nashi ne, amma kuma duk wanda zai yi zai ɗaga muryar shi wayanda waɗanda suke kusa da kai za su dinga jin kabbaran. Ta wannan shine. Sai na uku daga cikin kurakuran da ake yi a sallan idi wanda ba su da saɓani shine khata'uhum fit takbir, khata'uhum fit takbir, wato kurakuran da mutane suke yi wajen yin kabbaran ita kanta, yaya ake yin ta, wace irin kabbara ake son mutum ya yi a ranar sallan idi din. To bari mu ji malaka cewa ya kudu sawadul a'zam, da yawa daga cikin mutane suna yin kuskure minal musallina, daga cikin masu yin sallah, fi sigati takbir, a wajen sigan yin kabbarorinsu, bi ziyadatin la asala laha ka qawlihim, da waɗansu ƙare-ƙare waɗanda manzon Allah bai koyar da su ba kuma bai sanar da su ba, kamar inda zaka ji mutane inda suke faɗi wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba quraishin wa Ghatafan wa banu ida wa khuza'a wa ghairihim wa hada. Zaka ji suna karawa da wannan A Sudan duka mu mun ji wannan, mun gan shi practically, sun yi abun nan, suna wannan abun. To duka kurakurai ne, kurakurai ne. Za ka je suna faɗi wani in suka yi kabbarorin suka yi, sai ka ji sun kawo wannan kalmomin sun ɗora a gaba. Cewa wa azza jundahu, wa Allah madaukakin sarki ya taimaki sojojinsa ko mutanensa wanda suke muminai, wa hazamal ahzaba, sannan kuma ya rusa rundunoni na kafirai. Daga cikin rundunonin shine rundunonin Quraish wa Ghatafan da kabilan Ghatafan, wa Banu Ida da Banu Ida ko Banu Ada, wa Khuza'a da kabilan Khuza'a, wa ghairihima da wa'insu. Shi manzon Allah da shi da sojojinsu sun dammare ko kuma sun rusa wa'incan sojojin kafirci. Sai ka ji ana karawa da wannan. Malam ce to wannan manzon Allah bai koyar da hakan ba. To me manzon Allah ya koyar? Wasabit as-sahih min sigati takbiri qawluhu, abun da yake daidai a gurin yin kabbara to shine ga yanda ake yin kabbara, ita ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. To haka ake yin kabbaran, haka take, abinda manzo Allah ya koyar kenan. Wannan hadisin sahihi ne, akhrajahu Ibn Abi Shayba wal Baihaqi. Bayan yanda ake yin kabbaran kenan, ba a son ƙarin wani kalma akan wa'annan kalmomin kabbara ne. To daga cikin kurakuran da mutane suke yi shine qira'atul Qur'an laha, qira'atul Qur'an laha, yin karatun Qur'ani a filin Idi a ranar sallan Idi kafin liman ya iso. Wasu za ka ga sun fito da Qur'anin su a wayoyin su suna karatun Qur'ani kamar ranar Juma'a yanda mafi yawancin mutane suke yi. To bari mu ji shi ma meye hukuncin shi. Mala yake cewa wa min al-ashiya allati ikhtarataha an-nas al-yawm, yana daga cikin abubuwan da mutane suka kirkiro wanda manzon Allah bai koyar da su ba. Wa raddu laha ashabu ahli hawa'i, sannan kuma waɗanda suke bin son zuciyoyinsu suka rinjayar da su qira'atul Qur'an qabla salatul Eid, wato karanta alqur'ani kafin liman ya zo a fara sallan Idi. Wa hadhihi min al-bid'i al-mukhtari'a, lalle mutane su sani wannan yana daga cikin kirkirarrun abubuwa waɗanda aka kirkiro su wanda ba su da kyau, allati lam tarid an nabi sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda ba su inganta daga gurin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ba. Wala li ahadin min sahabatihi, kai wannan magana ma ba taɓa samun shi da ɗaya daga cikin sahabbansa ba radiyallahu anhum, Allah shi kara musu yarda ajma'in gabaki ɗaya. Wa man istahsana fi zalika shay'an lam yarid, duk mutumin da ya ce wai hakan yana da kyau, ai karatun Qur'ani ba haramun ba ne. Karatun Qur'ani yana daga cikin manyan-manyan zikirorin da yafi kowanne zikiri falala. To amma akwai inda ake yin shi kamar da muka yi bayani a baya, kamar yanzu a cikin sallah ne malamai suka ce haramun ne mutum ya karanta ayan Alqur'ani a cikin sujada ko ruku'u, haramun ne. Kuma karanta ta ba laifi ba ne, in ka karanta ta ma ita ce ma kaɗai za ka yi, kowane harafi in ka karanta za a baka lada 10 a kan shi. To amma haramun ne ka karanta ayan Alƙur'ani a cikin sujada ko ruku'u da waɗansu gurare, domin shi addini tawfiqi ne, addini shi bi ake yi ba ƙirƙira ake ba, ana ganin ga abin da ya dace ba ne. Bin koyarwar annabi ne, abin da manzo Allah ya koyar shi ne duk mutumin da yake neman tsira za ka tsaya inda manzon Allah ya tsaida ka ne, kuma za ka ci gaba da yin abin da manzon Allah ya umarce ka da ka yi ne, shi ne tsiranmu. Shi ne malam yake cewa Duk mutumin da ya ce ana karanta Alqur'ani kafin liman ya zo, to lallai duk da yake karatun Qur'anin abu ne mai kyau, faqad shara'a, to haƙiƙa ya zama mai ba da hukunci da umarni kenan a cikin addinin Allah. Ai ja'ala nafsahu niddan wa mashru'an ma Allah ta'ala, ya sanya kanshi shi ma ya mai da kanshi Allah, domin Allah ne kaɗai shi yake shar'antawa, sai manzonsa, shi ma manzon nashi baya yin wani abu sai Allah ya ba shi umarni da yi. To duk mutumin da ya ce ana karanta Alƙur'ani kafin liman ya zo a sallan idi, to lallai ya ƙirƙiro shari'a kuma ya zama kishiyan Allah, tunda Allah shi yake shar'anta, to shi ma ya zama Allah kenan, ya kawo addininsa wanda Allah bai koyar da shi ba, bai ce manzo Allah ya koyar da hakan ba. Shine malaka ce wa na'udhu billahi an nakuna kazalik, kuma Allah ya tsare mu mu kasance mu kishiyoyin Allah ne, mu ce muna yin wani abin da Allah yake yi. Wa khairul hadai hadai Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, mutane su sani mafi kyawun shari'a ko kuma mafi kyawun hanya ita ce hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hanyar da manzon Allah ya bi. In kana son ka samu tsira, to ita ce za ka bi, ita ce za ta fidda ka inda kake son zuwa. Amma duk wata hanya da za ka bi in ba hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne, hanyar za ta doɗe a gaba, za ta toshe, ba za ka samu daman fita ba. Muna fatan Allah ya kare mu. Sai na biyar daga cikin kurakuran da mutane suke yi a filin idi wanda babu saɓani a kai shine as-salatu qablaha wa ba'daha. As-salatu qablaha wa ba'daha, yin sallan nafila kafin a fara sallan idi, ko kuma bayan an gama sallan idi mutum ya tashi ce zai yi sallan nafila a filin idi. Shi ma yana daga cikin kurakuran da mutane suke yi. Ba a yin sallan nafila a filin idi kafin liman ya zo, kuma ba a sallan nafila bayan an gama sallan idi a filin idi. Malam yake cewa yastahabbu kathirun min al-musallina salatu rak'atayn inda wusulihim ila al-musalla yawm al-eid. Da yawa zaka ga wasu mutane suna tashi suna yin sallah raka'a guda biyu kafin liman ya zo in suka zo gurin filin idi. Wa kadhalika yusalluna ba'daha rak'atayn. Wasu kuma za ka ga an sallame sai ka ga mutum ya tashi kuma yana sallan wani nafilan kuma a cikin filin idi. Malam yake cewa wa hadha mukhalifun li hadihi wa fi'lihi sallallahu alaihi wa sallam. Mutane su sani hakan ya saba ma koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da aikin da ya aikata a aikace. Fa an Ibn Abbas, an karbo hadis daga dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah shi kara musu yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, cewa lalle manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, kharaja yawmul fitri, ya fito ranar karamar sallah, fa salla raka'ataini lam yusalli qablahuma wala ba'dahuma. Ya fito kawai sallah yayi da mutane na raka'o'i guda biyu wayannan sallan idi din, kuma bai yi sallah kafin wayannan raka'o'in guda biyu ba, kuma bayan an gama sallan bai tashi ya yi sallah din ba, ya kawo raka'o'in guda biyu ba. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, akhrajahu Imam al-Bukhari da Muslim da Abu Dawud su suka rawaito wannan hadisi din. Hatta walau kana salatu tahiyyati masjid, ko da sallan gaisuwa masallaci ba a yi a filin idi, ba a yin sallan komai a filin idi. Wannan shine koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai mutane suna yi ko? Malam Muhammad, ka taba ganin mutane abin nan, mutane suna sallah nafila a cikin filin idi ko? Allah ya ba mu ikon gyarawa. Malam Aliyu, ka taba gani? To ba a yi. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sai na shida daga cikin kurakuran da ake yi A wajen sallan idi shine al'azan wal iqama laha, kiran sallah ko kuma yin iqama, kiran sallah ko yin iqama na sallan idi. Mala yake cewa ma yaf'aluhu kasirun min al-musallina fil qura na'iya, da yawa daga cikin ƙauyuka ba cikin birane ba. Birane mafi yawanci akwai ilimi a cikin birane, amma ƙauyuka can waɗanda suke ƙauyuka dazuzzuka mafi yawanci ba su da cikakken ilimi. Mafi yawanci suna yin kiran sallah na idi, sannan kuma suna yin iqama in aka zo za a yi sallar idi. Suna kiran sallah kuma sannan suna yin iqama. Malakta min azanin wa iqamati, za ka same su suna kiran sallah kuma suna iqama. Au iqamatun duna azanin li salati al-eid min al-akhta' allati lam takun ala ahadi nabi sallallahu alaihi wasallam. Wayan su kuma sai su ce to ba za su kira sallah ba, amma za su yi iqama, kuma za su yi iqama a sallar idi din. To shine ma yake cewa lallai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yin kiran sallah kuma ba a iqama a wajen sallar idi. Bal inna sunna fi zalika, abun da yake sunna a cikin wannan shine an takuna salatu bi ghairi azanin wala iqama. Abun da yake daidai shine a yi sallah ba tare da kiran sallah ba kuma ba tare da yin iqama ba. Fa an Jabir bin Samra qala, an karɓo hadisi daga Jabir dan Samra ya ce sallaitu ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na yi sallah tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idaini ghairi marra, wato salloli na idi na shekaru da yawa, kamar a ce shekaru da yawa, misali abun nan ya yi sallar karama da manzon Allah, ya yi babba ba shekara ɗaya ba shekara biyu ba, wala marrataini, ba ma shekara biyu ba, bi ghairi azanin wala iqama. Duk sallolin da na yi sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba taɓa yin kiran sallah ba, ba taɓa yin iqama. Wannan hadisin sahihi ne, akhrajahu Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi su suka fito da wannan hadisi. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa lam yakun fil fitri wala fil adha nida'un wala iqamatun منذ zaman Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-yawm, cewa ba taɓa samun inda ake yin sallah idi a ce a yi mata kiran sallah ba ko kuma iqama ba tun daga zamanin manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ilal yau har zuwa lokacin su shi Ibn Qayyim din, a Ibn Hajar din al-Asqalani. Wa tilka sunna allati la ikhtilafa fiha indana, cewa wannan shine sunnan sallan idi kuma babu wani saɓani a gurin su, a gurin malamai. Wannan magana za a same shi a cikin littafin Fatah. Allah ya samu dace. Sai na bakwai, qaulum as-salatu jami'atun, as-salatu jami'atun, faɗin da mutane suke yi lallai sallah mahaɗa ce. Nasma'u hadhihi kalima wa yasihu biha al-mu'adhdhinun fi masajid li jam'il musallin. Wai sai ka ji muna ji a gurin mutane da yawa masu kiran sallah, in suka zo kiran sallah sai ka ji suna cewa mutane ku zo gurin sallan jam'i, ku zo gurin sallan jam'i. Wa hadha mukhalifun li fi'lihi sallallahu alaihi wa sallam, lalle mutane su sani wannan shi ma ya saba ma koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Qala Ata, Ata yake cewa akhbarani Jabir, Jabir ya bani labari annahu la adana li salati yawm al-fitr, ba abu kiran sallah a karamar sallah shine ya kharuju al-imamu wala ba'da ma ya kharuju, lokacin da liman zai fito ko bayan ya fito daga gida, wala iqama, kuma ba a yin iqama, wala nida wala shay, kuma ba a kiran sallah kuma ba a yin komai.
Sallar juma'a ita ba sai in liman ya fito tukuna ya zo ya hau mambari sannan za a kira sallah ba. To sallan idi ita ba a wannan. Wa hadha umum, wannan ya hada yashmilu nafi qawluhum as-salatu jami'atun wa nahwihi. Wannan hadisin ko kuma wannan maganan ta shafe faɗin su wa ai a ce ma mutane su zo sallah ta jama'a, da wannan kuskure ne, in ji Ata ibn Rabah. Wa qala Ibn Qudama, Ibn Qudama yake cewa qala ba'd ashabina, wayansu daga cikin mutanenmu malamanmu sun ce yunadi laha ya'ani al-eid as-salatu al-jama'at, wa huwa qawlu Shafi'i, cewa Imamu Shafi'i ya ce wai za a iya yin kiran sallah na ita sallan idi ɗin, haka Imamu Shafi'i ya ce. Amma malaki cewa sunnatu, abun da yake sunna da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a haqqu ayyuttaba, bin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shi ya fi cancanta da abi, shi ya dacewa da a yi aiki da shi, ba faɗin Imamu Shafi'i ba. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idan taha ila al-musalla, idan ya isa wurin sallah ta idi, akhadha fi salati min ghairi azanin wala iqama, sai ya fara sallah kawai, yana isowa wurin sallah zai fara sallah ne, zai kalli sallah ne, zai ce kawai abin nan zai fara sallah ne ba tare da yin kiran sallah ko iqama ba. Wala qaulun, kuma ba zai ce ba as-salatu jami'a, ba zai ce wai sallah ne wacce take tara jama'a ko sallan jam'i ba ne. Wa sunnatu, abin da yake na sunna na daidai, annahu la yaf'alu shay'an min zalika, baya yin komai na wani abu, yana zuwa sallah ne kawai zai tayar. Fa'idatun fa'ida, qala Zuhri, Imam Zuhri yake cewa wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya amuru bil idaini, manzon Allah yana yin umarni a cikin sallolin idi, al mu'azzin fa yaqulu, yana umurta mai kiran sallah fa yana ce mai as-salatu jami'atun, cewa ai sallan nan ta jam'i ce. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ke cewa huwa mursalun da'ifun, wannan maganan ko kuma wannan hadisin mursal ne, da'ifi ne, hadisi ne wanda yake bai inganta ba. Wa minhum man qasa al-eid ala al-kusuf, daga cikin malama akwai wanda yayi kiyasin sallan idi da sallan kisfewar rana ko wata, da sallan kisfewar rana ko wata. Wa radda anhu la qiyasa ma'an nafs, kuma malaman da suka ce ba a yi sai suka maida musu raddi da cewa ba a yin kiyasi inda nassi wanda yake sarihi ya nassin da ya fito akan wani hukunci. Malam Muhammad, ka taba ganin kisfewar rana? Malam Alifa, ka taba ganin kisfewar rana? Malam Baba? Amma wace shekara ne, kamar shekara 15 nake ganin suka wuce ko shekara 20 ne. Ai akwai lokacin da aka dinga yaɗa rumo-rumo cewa za a samu ɗan abun nan ɗin rana a Najeriya daga ƙarfe 10 ne ko zuwa 11 ne abun nan. Ina tunanin in ba na manta ba, ai wannan nake gani ko? An taɓa yi nake gani ko? Ta fito ba tare da wani abun nan ba, menene ta fito dai dishu dishu haka. An ce ba zai muni sosai ba, amma dai za a yi. Bai rufe gaba ki ɗaya ba. Ina tunanin an yi haka in ban manta ba. Sannan wata ma dai ni ma ina tunanin lokacin da nake ƙarami sosai an taɓa yi, lokacin ina almajiranci a Keffi. An taɓa yi. Da Allah ya sa mu dace. Wannan shine batun maganar kisfewar rana ko ɓoyewan shi ko kuma ɓacewan shi ko kuma dai wani abun nan haka. Allah ya sa mu dace. Lokacin kina sallah yayi ko? Ina tunanin bari mu tsaya a nan, bari a kira sallah sai mu abun nan insha Allah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bari mu tsaya nan insha Allah. Kafin mu zuwa sai mu ɗora daga inda muka tsaya Allah ya. Akwai mai tambaya ko ƙarin bayani insha Allah. Ba mai tambaya kenan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا هما إلا فرجته، ولا هما إلا فرجته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.